لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya sake haɗa mu irin wannan rana ta Litinin, wanda yau 27 ga watan 7, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1438, wanda ya dace da 24 ga watan 4 miladiya 2017. Wannan darasi da za mu yi insha Allah ta'ala shine darasi na 10 a cikin wannan littafi mai tarin albarka, Tamamut Tawfiq fi Sirati Siddiq. Darasin da ya gabata mun ji maganganu wanda aka yi tafsili dangane da fa'idodi da malamai suka yi istinbadi a cikin faɗin Allah subhanahu wata'ala, la tahzan inna Allah ma'ana. Kuma bil munasaba, kafin shiga sabon darasi, wani abu da ya burge ni, wata tattaunawa na ji tsakanin wani malamin sunna da wani dan aƙidan limamai 12, wata tattaunawa mai tsafta kuma a cikin nutsuwa. Sai shi malamin sunna yake tambayan wancan mabiyin addinin limamai 12 ce, don Allah ina so kai mun bayani, a cikin Qur'ani akwai waɗansu mutane guda huɗu wanda Allah subhanahu wata'ala ya nuna yana tare da su. To ya so ya masa ‘yan dabaru cewa Allah yana tare da annaba wata, ai na sani Allah yana tare da Annabi Ibrahim, duk annaba Allah yana tare da su, amma wanda ya nassi ya ce yana tare da su, su wane ne? Da ya shiru sai ce, to mutanen guda huɗu su ne. Na farko, Allah ya ambaci Annabi Musa da Harun, ya ce innani ma'akuma asma'u wa ara. Sannan manzo alaihi salatu wasalam da sayyidina Abubakar. Manzo alaihi salatu wasalam da kansa ya ce la tahzan inna Allaha ma'ana. Ya ce to tambayi da nake so in yi maka yanzu dai gashi manzo alaihi salatu wasalam ya nuna Allah yana tare da su su biyu. Sai kawo wani littafi daga cikin littattafan manya-manyan malaman nasu, ya ce su ma haka kuka fassara cewa abin da ake nufi inna Allah ma'ana manzon Allah da Abubakar. Ya masa hujja da littattafansu ba wanda Ahlus sunna suka rubuta ba. Ya ce to tambayar da nake so in yi, kun ce Abubakar ya yi fashin halifantaka, manzon Allah ya yi wasiya, Abubakar ya saba ya yi fashin wannan kujera. Yanzu kenan Allah yana sane ya ce yana tare da wanda zai yi fashin halifantaka ta kuma a ce Allah ya ce yana tare da shi. To fa baga amsa ba ta samu ba. Kaga dai ɗayan biyu, ko dai mutum ya fassara Allah da cewa bai san me za a yi a gaba ba sai da aka yi. In mutum yi wani itikadi ya kafirta, domin Allah shi ne ya san ma kana wa ma yakunu wa ma sayakunu wa ma la yakunu law kana kaifa yakunu. Allah shi ya san me ya wuce, me ake a yanzu, me za a yi a gaba, da ma abin da ba ma za a yi ba da za a iya zai kasance. To saboda haka daga nan sai ya tsaye ya ce to kaga kenan daga cikin aqidun ku cewa Abubakar ya kafirta saboda yayi fashin halifan ta kaba, ana Allah yana tare da kafiri kenan. Ai fa tsit shikenan. Wato sai aka yi wata kware-kware mukabala da Mala Albani, Allah ji kansa da gafara, ana ta ita ce mukabala mafi gajarta a rayuwa. Wani ya zo akan cewa ya san gaibu, za su yi mukabala da Mala Albani. To.
Sai Mal Albani ke ce masa, to ni fa ina da sharuɗa na muƙabala, in ka amince da sharuɗa na sai bai sai ce wa'anne ne sharuɗa na kai ce ab ashe baka san gaibu ba. Shi ke na kafa kaga an riga. To Allah ya samu dace. Wato za ka ga irin yadda Allah yake buɗe ƙirjin malaman sunna a wajen fahimtar addini. Yace as-siddiq ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi magazi. Sayyidina Abubakar yanzu kaman wannan faifai zai nuna mana sayyidina Abubakar tare da manzo alaihi salatu wassalam a cikin dukkan yaƙe-yaƙensa. Yace as-siddiq ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil mashahidi kulliha. Sayyidina Abubakar kaman wannan faifai yana nuna mana shi tare da manzo alaihi salatu wassalam a duk wani wurin halarta da aka halarta yaki, ba a taba samun inda aka je bai je ba. Yace lam yaktalif Ahlus siyar, ma'abota rubutun sira ba su samu wani saɓani ba ko kankani, fi anna Ababakar ne Siddiq radiyallahu anhu, cikin cewa sayyidina Abubakar Allah ya kara masa yadda, lam yatakhallaf an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bai taba wato zama daga barin manzo alaihi salatu wasallam ba fi mashhadin min mashahidihi kulliha, a cikin duk wani wuri na halarta daga wuraren da ya halarta ga baki ɗayansu. Kun ga Ihada Ibn Asir a cikin Usdul Ghaba shi ya ambata wannan. Sai ya ce wa fis saraya, wannan kusa alif tsakanin ra'un da ya'u. Wa fis saraya wal bu'uth, a cikin tawagogi da kuma wato aike da manzo alaihi salatu wassalam yake allati yab'athuha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wadda manzo alaihi salatu wasallam yake aikawa. Kana as-Siddiq radiyallahu anhu, sayyidina Abubakar Allah ya kara masa yadda ya kasance ala ba'dha qa'idan amiran, ya kasance akan wayannan tawagogi jagora kuma wanda yake mai ba da umarni. Ma'ana ba wai mahalarta kawai ba, za ka san mafi yawa shine komanda, shine ainihin qa'id. Faqad akhraj al-Bukhari radiyallahu anhu, Imam al-Bukhari Allah subhanahu wata'ala ya jin kai a gare shi ya fitar da hadisi an Salmata ibn al-Akwa, daga Salma dan Akwa Allah ya kara masa yadda, annahu qala, ya ce ghazawtu ma'a an-nabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam sab'a ghazawat, na yi yaƙe-yaƙe bakwai tare da manzo alaihi salatu wassalam. Wa kharajtu fi ma yab'ath min al-ba'th, kuma na fita tare da tawagogi da yake aikawa wato wurare tis'a ghazawatin, shi ma har sariya wato guda matara. Alaina marratan Abubakar, wani lokaci ana shugabantar da Abubakar akan mai zamo shine kwamanda, wa marratan Usama, wani lokaci Usama bin Zaid shine yake kasancewa a matsayin ainihin kwamanda. To sai ya ce awwalan, abu na farko, as-Siddiqu fi Badar al-Kubra, sayyidina Abubakar a cikin yaƙin Badar mafi girma. Da yawa za ku ji ana kiran Badar al-Kubra domin akwai wani yaƙi da ake kira Ghazwatu Sawiq, wanda ake kira al-Badar Subra, ƙaramar Badar. Shi wannan mushrikan Qurayshawa ne suka taho da niyyar yaƙan manzo alaihi salatu wasalam, sun yi guzurin gari, to sun taho sun iso kusan Badar, Allah kuma sai ya saka razani da tsoro ta tare da su, suka juya a guje suna gudu suna ta zubar da gari. To shi yasa ake kiransa Gazatu Sawiq, yaƙi na zubar da gari. To da yake an abin ya kasance wajen Badar, to sai ake kiran waccan subura, shi ita kuma wannan wadda aka fafata kira ta al-Kubra. Yace kanat Badarun fil ami Thani min al-hijra, yaƙin Badar ya kasance a shekara ta biyu bayan hijira. Wa sharaka fiha Abubakar radiyallahu anhu, Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yadda, ya shiga a cikin wannan yaƙi, an fafata da shi. Wa kanat ma'ahu mawaqif musharrafa, kuma ya kasance yana da matsayai masu daraja, ma'ana irin rawar da ya taka. Min zalika, daga cikin waɗannan abubuwa, na ɗaya, ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi arishi, kasancewarsa tare da manzo alaihi salatu wasalam a cikin tantinsa. Rawa Muhammad ibn Ali an abi Muhammad ibn al-Hanafiya dan Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda, ya rawaito hadisi daga babansa. Kala ya ce khatabana Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, ya ce Ali dan Abi Talib yayi mana huduba, ma'ana babansa kenan. Faqala, sai ce ayyuhan nas, ya ku mutane, akhbiruni bi ashja'in nas, ku bani labari wane ne mafi sadaukantakan mutane. Kalu, sai suka ba da labari suka ce kulna, sai muka ce da shi anta ya amiral mu'minin, yau idan ana maganan sadaukantaka kai kafi kowa sadaukantaka, sarkin mu'minai. Kala, sai ce ama inni, ya ce tabbas ni ma baraztu ahadan, ban taba yin fito na fito da wani ba, illan tasabtu minhu, face sai na ɗauki fansa a kansa. Walakin sai dai akhbiruni bi ashja'in nas, ina so ku bani labari wane ne mafi sadaukantakan mutane. Qalu la na'lamu, sai suka ce mu kan ba mu sani ba, faman, to wane ne? Qala Abubakar radiyallahu anhu, ya ce Abubakar ne, Allah ya kara masa yadda. Annahu lamma kana yawm Badrin, ya kasance yayin da wunin Badar wato ya kasance, ja'alna li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam arishan, sai muka yi wa manzo alaihi salatu wassalam tanti. Fa qulna, muka ce man yakunu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam laylan, wane ne zai kasance tare da manzo tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da dare? Yahwi ilaihi ahadun minal mushrikin, domin zai yiwu wani daga cikin mushrikai ya kai masa farmaki. Sayyidina Ali ya ce fa wallah, ya ce ina rantsuwa da Allah, ma da na minhu illa Abubakarin, ba wanda ya kusaci manzo alaihi salatu wassalam ya yadda ya zauna da shi a wannan dare na ɗarɗar sai Abubakar shi kadai. Shahiran bisayf, yana mai zare kan sakali, ala ra'asi Rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama, a kusa da kan manzo tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. La yahwi ilaihi ahadun, babu wani wanda zai yi kan manzo alaihi salatu wasalam illa ahwa alaihi, face sai na Abubakar yayi kansa. Yace fa hadha ashja'un nasi, to wannan tabbas shine mafi sadaukantakan mutane. Yanzu dan Allah da za a kaddara a ce za a ba an ce an baka wasu kuɗi miliyan 10, ce daga nan za ka yi tafiyar ƙasa zuwa Bici, sai an shelanta akwai wani bawan Allah an ba shi kuɗi miliyan 10 a jihunsa mai tufafi iri kaza zai tafiya ƙasa zuwa Bici. Ba na ji za ka yi da kai wannan tafiyar, domin da sai ka zama gawa ƙarshe. To ai za a yi ba ba ribar. Wani zai zo in an maka mai sauƙi a murɗe ka, a bubbuge ka, ƙwace kuɗi, an maka mai sauƙi, ko kun mutum mai taransa. Ah, to yanzu yadda ake wannan abubuwa ma ana tsallaka gidaje, sai aka ji ga wani ya tafi da kuɗi. To kaga yanzu a ce wanda zai sadaukantaka ce ku bani in tafi, duk abin da zai faru ya faru, wannan shine sadauki ba ƙarami ba. Wani abu zai iya zo masa ba ya da zaɓi, amma dai abin da kana da masaniyar kaza zai faru, kuma a ce ka tari aradu da ka ta Hausawa, wannan shi ke nan sadaukantaka. Sai na Ali abin da yake nuna wa sadaukantakarsa, wani lokaci wuri ne zai iya kure masa bayan da zai yi, to amma kuma Allah ya bashi sadaukantakar da zai iya ɗauka fansa kan duk wanda suka abin nan gaba da gaba da shi. To amma shi sai na Abubakar ya san kwanan me zai faru, saboda ku duba Qurayshawa ba su suke cewa duk wanda ya kawo manzo alaihi salatu wassalam ko da rai ko a mace raƙumi 100, sai suka san gatantinsa, me zai hana a ce zaɓu sai wannan tanti nasa domin su fashe a wajen su biya buƙatar su. To sai wani ya ce shi zai je ya kwana tare da shi, kaga wannan shi ne sadauki na ƙarshe. Shi da abin da sai na Ali ke nunawa. Sai mala ya ce wa yulahab, ya ce a kula fi hadal maqami amran, a wannan matsayi akwai wasu al'amura guda biyu. Qala Ibn Kathir, qala al-Hafiz Ibn Kathir, Al-imam al-hafiz Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya ce hadhihi khususiyatun lis-siddiq, ya ce wannan wata ke banta ce ga sayyidina Abubakar, haythu huwa ma'ar rasul sallallahu alaihi wasallam fil arish, yayin da ya kasance shine tare da manzo alaihi salatu wasallam a cikin wannan tanti, kama kana ma'ahu fil ghar, kamar yadda ya kasance tare da shi a cikin kogo, radiyallahu anhu arda, Allah ya yarda da shi kuma ya ƙara yarda da shi. Saboda haka kun ga wannan abun ya riga ya zama khabar kana, ba wanda zai iya samun wannan falalar. Tun da aka yi aka fita wannan tanti ba a sake irin wannan yanayin ba, ballantana wani ya ce to bari ni ma in samu irin wannan falalar, a ce manzo Allah ya shiga tanti ya zama ni da zan je ba shi kariya. Saboda shi kadai Allah ya azurta da wannan. Abu na biyu ya ce wa fihi ma yadul, a cikin wannan akwai abin da yake nuni ala sidqi imanihi bin nabi sallallahu alaihi wasallam, a bisa gaskiyan imaninsa da manzo alaihi salatu wasallam, wa shaja'atihi, da kuma sadaukantakarsa. Fa huwa ma annabi sallallahu alaihi wasallam fil arish, yanzu gashi tare da manzo alaihi salatu wasallam a cikin wannan tanti, ma ilmihi, tare da saninsa, bi anna al aduwa, cewa magauta, yaqsiduna, za su nufato, makana rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wurin manzo tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, wa huwa thabitul qalbi, alhali sai na Abakar yana mai natsatsiyar zuciya, rabitul jashi, yana mai dakakkiyar zuciya, yuzahiru nabiyya sallallahu alaihi wasallam, yana taimakon manzo tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, wa yu'awinuhu, kuma yana agaza masa. Abu na biyu ya ce tasliyatuhu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, irin ban haƙuri da yake yi ga manzo tsira da aminci su tabbata a gare shi, wa ishfaquhu alai, da kuma irin tausayinsa da yake yi, min kasratil ibtihal, saboda yawan kankan da kai da ya ga yana yi ga Allah subhanahu wataala. Sai ce lamma addara rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-sufufa, yayin da manzo alaihi salatu wasalam ya daidaita sahu, ya saita jerin su mayaka, waraja ilal arish, ya koma zuwa tantinsa, domin kamar yadda muka ambata a lokacin da muka zo gazawatu Badar, manzo alaihi salatu wasalam shi da kansa ya zo ya saita sahabbai, ya musu sahu sahu. A lokacin da su Quraysha ba su saba da yaƙi da sahu sahu ba, su abin da suka sani yaƙin alkarru wal far, ku kai farmaki a kai muku farmaki. Ba su san yaƙi wanda yake ainihin na tsari ba, a tsara mutane wanda suke ainihin dake-dake, waɗannan suna bima wannan, kamar yadda muka ambata ana yin saƙa, a yi maimana, a yi maisara, a yi ƙalb da jesh, a yi kamin. To duk su ba san irin wannan tsare-tsaren ba. Manzo alaihi salatu wasalam shi ya so mu zuwa da dabarar tsarin yaƙi irin wannan. To lokacin da ya zo ainihin ya tsara wannan yaƙi, ya koma zuwa tanti, fada kalahu, ya shige shi, wa ma'ahu Abubakar, tare da shi akwai Abubakar, wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alhali manzo tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi, yukthiru libtihal, yana yawaita kaskan da kai, wato kaman ka ce maraicewa ga Allah, wata darru'a, da kuma wato ainihin kaskantar da kai, wa du'a, da kuma addu'a. Wa qad akhraj al-imam Muslim, al-imam Muslim Allah ya jin kai a gare shi ya fitar da hadisi an Umar ibn al-Khattab, daga Umar dan Khattab Allah ya kara masa yadda, kala ya ce lamma kana yawm Badarin, yayin da wunin Badar ya kasance, nazara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila al-mushrikin wa hum alfun, manzo tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi sai ya kalli mushrikai ya ga cewa su 1000 ne. Wa asabuhu 319 rajulan, sahabbansa kuma mutum 300 da ainihin 19. Wannan matsala ce da aka yi saɓani, wasu sun ce 313, wasu sun ce da 12, wasu sun ce da 11. To nan ga wani kaulin ma kuma 300 da ainihin 19. Yace fastaqbala nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam alqibla, manzo alaihi salatu wasalam sai ya fuskanci alqibla, thumma madda yadayhi, sannan sai ya miƙa hannayensa, faja'ala yahtifu bi rabbih, ya ci gaba da kiran ubangijinsa, ma'ana yana masa magiya, Allahumma anjiz li ma wa'adtani, yana cewa ya Allah ka zartan mun da abin da kai mun alƙawari. Kun ga dama Allah ya bashi labari, wa idh ya'idukum Allahu ihda at-ta'ifatayn annaha takunu lakum. Allah subhanahu wata'ala yake cewa Ka tuna lokacin da Allah subhanahu wataala yi muku alƙawarin cewa ɗaya daga cikin tawaga guda biyu sai ta kasance gare ku, imma al'ir wa imma nafir, ko dai su wancan tawaga wanda suke na ayari da suka ɗauko kayan abinci, ko kuma wanda za su fito da ainihin kaifin kansakali. Wata wadduna anna ghayra zati shaukati takunu lakum, kuma abin da kuke fata inda babu tsinin mashi, inda babu taka kaya ta kasance a wajen ku. Wannan shine abin da sahabbai suka so. To amma Allah yana so ya raba wato ainihin gaskiya ko ya raba gardama tsakanin ƙarya da gaskiya. To kaga shi Allah shi masa alƙawarin. To shine a nan sai ke cewa Allahumma anjiz li ma wa'adtani, ya Allah ka zartan mun da abin da kai mun alƙawari. Allahumma ati ma wa'adtani, ya Allah ka kawo abin da kai mun alƙawari. Allahumma in tuhlik hadhihi al'isaba, ya Allah idan ka halakar da wayannan ƴan mutanen min al-islam wanda suke su ne ma'abota musulunci, la tu'bad fil ardi, Allah ba za a sake bauta maka a ban kasa ba. Ma'ana manzon sallallahu yana nufin wannan sabon da suka fito idan aka ce shi da su an murtsike su, an gama da musulunci gaba ɗaya. To wannan gaba tana nuna mana wajibcin marairecewa da neman agajin Allah. Akwai wata aƙida karkatacciya ta sufanci cewa wai ai Allah ya fi ka sanin halin da kake ciki, saboda ka zaton wai ka zo kana cewa ma Allah ya ma kaza, to kaman ka nuna wai Allah bai san halin da kake ciki ba, kenan ka fi Allah sani. A'a, kawai ma'arifatuhu bi hali kafani an su'alihi, ai sanin sa da hali na ya wadace ni ma ba sai na tambaye shi ba. To wannan bargurbin aqida ce. Akwai wata hikaya ta ƙarya da ake kaitowa wa Annabi Ibrahim alayhi salam lokacin da aka wurwura shi a cikin rijiya. Kun sha jin wannan tatsuniyar, musamman idan ana jalalai ne. Saboda haka wai da aka wurwura shi a cikin rijiya, sai malaka Jibril ya zo ya tallabe shi, ya ce me yasa ba za ka nemi agajin Allah ba? Sai ya ce ma'arifatuhu bi hali ya kafi ni an su'alihi, ai sanin sa da halina ya wadata ni ba sai na roƙi Allah ba. To wannan zuƙi ta mallace ƙarya aka yi Annabi Ibrahim. Na farko waje cikin rijiyar ya kai to wannan, ya ji wannan maganar har ya zo ya samu isnad da zai faɗa. Wannan ƙarya ce. Annabawa su suka fi kowa marairecewa a wajen Allah da neman agajin Allah taimakonsa. Kun ga a nan manzo alaihi salatu wasalam ya san Allah ya masa alƙawari, kuma ya san alƙawarin Allah gaskiya ne, amma saboda ya nuna rauninsa gaban mahaliccinsa, ya nuna buƙatarsa a wajen mahaliccinsa, to saboda haka ya ci gaba da roƙonsa. Akwai wani mutum a garin nan, kuma ma limami na juma'a, ko wanda suke ba mu labari cewa akwai ran da ya cika ya batsa yake faɗa kan mimbari cewa wallahi wai shi shekara kaza bai taɓa roƙon Allah wani abu ba, saboda shi yana ganin karansa ya kai tsaye. Masu aƙida irin tasa abin zai burge su, amma duk wanda ya san addini ya san wannan mutum ya tashi a matsayin zero. Domin Allah subhanahu wataala yake cewa wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, sai ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Duk wanda yake tashin karan hanci daga barin roƙon Allah, Allah ce zai danna shi wutar jahannama yana kaskantacce. Domin in ka ce ba za ka roƙi Allah ba, ma'ana kai ma lissafin kai haɗu, kai ma ka isa. Kuma Allah ya shelanta ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah, ya ku duk mutanen duniya ku ne mabukata zuwa ga Allah. To kai sai kai tsalle ka je da kace kai baka buƙata komai a wajen Allah, ma'ana kenan kai ma lissafin ka ya haɗu a duniya da kuma lahirance. Kaga wannan wauta ce da kuma wato ainihin me zaka iya cewa wani nau'i na hauka hauka. Ai ina ganin mai ɗan cikakke cikakken hankali ko ba malinta, inda akwai cikakken hankali, to mutum ya san cewa dole Allah subhanahu wata'ala sai an kai buƙata zuwa gare shi. Domin za a gama wanda baya musuluncin gashi arne ne, amma kuma yana roƙon Allah ya bashi kaza ko ya yi masa kaza, don ya san akwai Allah kuma ya san Allah ne mai ikon yi. Shi yasa ma Allah ke cewa amman yujibul muttar idza da'ahu. Malamai suka ce a nan al-muttar kuma ba musulmi ba ne ba. Idan mutum ya shiga halin kakani kai ko arne ne, in ya roki Allah, Allah zai yi amsa masa, saboda duniya ba komai take a wajen Allah subhanahu wataala ba. Tunda shedan ma da a nan ne ya roki Allah, Allah ya amsa masa, to wane ne kuma Allah ba zai amsa ba? To saboda haka dai wannan yana nuna mana ƴan uwa addu'a Mu yi wukar gindi da ita. Kada ka ɗauka addu'a sai ka shiga matsala. Addu'a kullum yadda ka san ba za ka wadatu daga numfashi ko abin sha ko abinci ko bacci ba, to ka ɗauka ba za ka wadatu daga addu'a ba. Wani a tasa wautar ya ɗauka sai an shiga matsala. Kun ga hadisi yana cewa ta'arrafni fir rakha'i arifka fi shidda, ka sanni a lokacin yalwa da kwanciyar hankali, to idan matsala ta zo shi sai in kula da kai. To wannan shine halin mumini a koda yaushe. Amin. Sai ce fa ma zala yahtifu bi rabbi, bai gushe ba yana ta kiran ubangijinsa, maddan yadaihi, yana miƙa hannayensa, mustaqbil qibla, yana mai fuskanta alqibla, hatta saqata rida'uhu amman kibai, har mayafin manzo alayhi salatu wasalam ya faɗi daga kafadunsa. Fatahu Abubakarin, Abubakar sai ya zo masa, fa akhadha rida'ahu, sai ya ɗauki wannan gwado nasa, fa alqahu ala mankibaihi, sai ya dora shi akan kafadun manzo alayhi salatu wasalam, thumma altazamahu min wara'ihi, sannan sai ya lizimce shi a bayansa, ma'ana ya tsaya a bayansa. Wa qala ya nabi Allah, ya ce ya annabin Allah, kafaka munashadatuka rabbak, magiyar da kake ma Ubangiji ya riga ya ishe ka, fa innahu sayunjizu laka ma wa'adaka, ya ce tabbas zai zartar maka da abin da ya ma alƙawari. Fa anzalallahu azza wa jal, sai Allah ya saukar da wannan aya, id tastaghithuna rabbakum, ka tuna lokacin da kuke neman agajin Ubangijinku. Ma'ana kaman yanda muka sha faɗa, idan wani yana addu'a wani yana amin, to za a ambata duk gabaki ɗaya addu'a ake yi. Yawa kaga yanzu daga cikin addu'o'i na bid'a akwai bisirul Fatiha, kuma garin aka yi wannan bid'a wallahi an ɗauka wata gwaninta ce, sai ka ji an kama bisirul Fatiha wancan nayin tasa wancan nayin nasa. In ka tambaye mutum dan Allah, tun daga lokacin sahabbai, tabi'ai, kai ko lokacin Dan Fodio, ina aka san wannan? Ba wanda zai ce maka an san wannan. Abinda aka san addu'a ta musulunci, ɗaya yana yi, ɗaya yana cewa amin. Annabi Musa da Annabi Harun, lokacin da Annabi Musa yake addu'a, yana ta addu'a, Annabi Harun ya ce amin. Bayan sun gama, Allah sai ce qad ujibat da'watu kuma fastaqima, an karɓa addu'ar ku, saboda haka sai ku tabbata, ku je ku kwantar da hankalin ku, Allah zai biya buƙata. To yanzu gashi manzon sallallahu alaihi wasallam addu'a, Abubakar yana amin, Allah yake ta istasghi suna rabbakum, ka tuna lokacin da kuke neman agajin Ubangijinku, fastajaba lakum, sai kuma ya karɓa maku, anni mumiddukum bi alfin min malaika, cewa ni zan kawo muku agaji da mala'iku, wato mala'iku 1000, murdifina ko murdafina. In muka ce murdifin, wanda suke biye da juna, murdafin wanda aka bibiyar da su da juna. Imamu Nafi shi ke karanta murdafin, wa fi murdafina dala yaftahu nafi'un, saboda haka shine ainihin yake yin fata, saura kuma suna yin ainihin kasara. In muka ce murdifin ism fa'il, murdafin ism maf'ul. Fa amaddahu Allah bil mala'ika, Allah subhanahu wataala sai ya karfafe shi da ainihin mala'ika, wato ainihin da mala'iku. Wato yan uwa, kullum abin da muke maimaitawa, wallahi bid'a komai kankanta ta magabata ne san ta suke. Idan ana yar karama to sai kaga tana ta faɗi, sai ai ta karawa. Kuma duk mutumin da yake bid'a, wallahi abin da yake nuna wa aikace, manzon Allah bai iya addinin nan ba, yanzu shi ya iya, sahabbai ba su iya ba, yanzu shi ya iya, tabi'ai ba su iya ba, yanzu shi ya iya, shi ya gano bakin zara. Wannan kuma ba ƙaramin hatsari ba ne a rayuwa. Kuma abin da wasu wautar da suke gani, idan mutum yayi wasu bidiyoyi buƙata ta biya, ai inda Allah ba ya so da buƙata ba za ta biya, sai mu ce kash. To ashe Iblis da Allah ya karɓa masa addu'a kan daidai yake. Malamai suka ce shi karɓa addu'a da Allah yake na bayi kashi biyu ne. Akwai karɓa addu'a tare da girmamawa da mutuntawa, akwai karɓa addu'a mujarradi kun mutum ba shi bakin komai a wajen Allah. Ina misali, kamar yanzu a zo a ce ga abokinka ko ga wani masoyinka ya zo yana jin yunwa, sannan ga karanka yana jin yunwa. Abokin nan naka sai kasa aka zubo masa abinci, wala Allah da mai da shanu, kila ma akan tare aka yi masa, shi kuma karen kana ce sai gutsuro loma ka wurga masa, ya bi ya cinye, ka sake gutsuro ta ka jefa a ƙasa, ya bi ya cinye. Don Allah ko girmamawa a wannan? Amma dai kawai abinci ya ci ka masa maganin yunwa, amma ba mutuntawa. Inda zaka munta shi ma sai kawo masa akushi da plate ka zuba masa. To amma dai karen naka ya koshi duk da ka jefa a ƙasa, shi ma wancan abokin naka ya koshi. Malamai suka ta ka karɓa addu'a Allah yake. Wani zai zo kila ya tsafi, Ya saba abin da Allah ya ce akan neman buƙata, kuma Allah sai biya masa. To a tashi wata sai ɗauka inda abin nan ba daidai ba ne, to Allah ba zai biya buƙata ba. To ba haka Allah yake ba. In dai Allah ya karɓa addu'ar Iblis, ta yi magana ta gare. Abu Jahal bai addu'a Allah ya karɓa. Abu Jahal lokacin da aka zo ana gobe yaƙin Badar, manzo alaihi salatu wasallam yana addu'a, shi ma Abu Jahal yana addu'a, yana cewa ya Allah, duk wanda ya zamo a cikin mu shine mai yanke zumunci, wanda yake zo wa mutane da bakon addini da abin da ba a sani ba, Allah ka wulaƙanta shi gobe. Allah ce in tastaftihu faqad ja'akum al-fath. In kun yi addu'a to Allah ya karɓa addu'a, shikenan. Allah ya karɓa addu'a, aka wulaƙanta su, a karkashe su, ba shikenan ba. To saboda haka ya kamata mu dinga hankalta. Allah ya samu dace. Yace wa fi riwayat al-Imam al-Bukhari, a cikin riwayar Imam al-Bukhari, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Abbas Allah ya kara musu yadda shi da mahaifinsa, kale yake cewa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya faɗa, wa huwa fi qubba, alhali yana cikin wannan tanti, Allahumma inni anshuduka ahdaka wa wa'adak, ya Allah ina yi maka magiya akan wannan alƙawari naka da alwashinka. Allahumma in shi'ita, Allah in ka so, lam tu'bad ba'da yau, ba za a bauta maka ba in banda wannan ranar. Ma'ana Allah in ka so ba za a bauta maka ba, to shikenan a kashe mu, da an kashe mu shikenan bauta ta kare. Fa akaza Abubakar biyadi, wato sai na Abubakar sai ya kama hannun manzo alaihi salatu wassalam. Faƙala sai ya ce hasbuka ya Rasulallah, ya ce ya ishe ka ya ma'aikin Allah. Faƙad alhahta ala rabbik, lalle kayi naciya a wajen Ubangijinka. Sai ce huwa fi dir'i, alhali manzo alaihi salatu wasalam yana cikin sulken yaƙi. Fa kharaja, sai ya fito, wa huwa yaqul, alhali yana cewa sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur, da sannu za a karya wannan taro nasu kuma za su juya da baya a guje. Bal sa'atu maw'iduhum, ya ce alqiyama ita ce alƙawarin narko gare su. Was-sa'atu adha wa amar, kuma lalle tashin alƙiyama shine abu mafi tsananin bala'i da tsananin ɗaci. Kuma a wannan fitowar makon kamar wanda yadda wata riwaya ta ambata, manzo Allah ya fito da sanda sai ya da'ira, ya ce nan wani zai mutu, sai ya wata da'ira ya ce nan wani zai faɗi. Duk wannan wanda aka kashe mutum kusan 70, sai da manzon Allah ya yi layi ya yi da'ira ya ce nan mutum zai mutu, kuma ba wanda ya tsallake wannan. Abinda zai nuna maka manzon Allah annabin gaskiya ne da wahayi yake zance. Allah ya sa mu dace, amin. Sai ke cewa as-siddiqu wa asra Badr. To ga faifai na gaba, sayyidina Abubakar tattare da fursunonin yaƙi na yaƙin Badar. Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas Allah ya ƙara masa yadda shi da mahaifinsa ya ce falamma asarul usara, yayin da sahabbai suka kama fursunonin yaƙi, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li Abi Bakar, manzo alaihi salatu wasallam sai ya ce da Abubakar wa Umar da Umar, ya ce ma tarawna fi haula'il usara, me kuke gani a cikin sha'anin waɗannan fursunonin yaƙi? Wannan yana nuna mana rayuwar da kullum shugaba ya kamata ya kasance. Mun sha faɗa, manzo alaihi salatu wasalam in ka aje maganar wahayi, shi yafi kowa ƙaƙƙarfa ƙwaƙwalwa da hasken ƙwaƙwalwa da kaifin basira da dacewar ra'ayi. To amma baya kama karya ce kawai bari ayi abu kai tsaye, domin ya ɗora sahabbai akan cewa kenan ko da bana nan wanda zama shugaba to dinga shawartar mabiyansa. Inda a ce komai da wahayi Allah yake kawowa, komai za a yi, komai kankanta wahayi Allah yake yi, ba za a yi shawara ba. To idan manzon sallam ya bar duniya, ya sauran sahabbai za su yi da sauran tabi'ai? To amma sai aka saka wasu abubuwa ta hanyar tattaunawa. To saboda ka sai ke shawartar su, me kuke gani a cikin wayannan ribatattun yaƙi? Faqala Abubakar ya nabi Allah, sai na baka sai ya annabin Allah, hum banul am wal ashira, ya ce ai ƴaƴan dan uwa ne kuma dangi ne, wannan yare ne nasu, ya kace banul am ma'ana kawai ƴan uwa. Da yawa za ga balarabe in bai saka ba sai ce ya am ko ya ibn am, ma'ana ya kai dan uwa na. Yace ara an ta'khudha minhum fidya, sai na bakar ya ce ya ma'aikin Allah, ina ga ya kamata ka karɓi fansa daga wajensu, ma'ana a dora masu kuɗi su biya. Fatakuna lana quwwatu al-kufar, in muka dama mu ce fatakunu ya zama fa'ul ataf, Ko kuma fatakuna ya zama fa'u sababiyya kenan, sai ta zamo ƙarfi gare mu al-kufar akan kafirai. Kenan idan muka sami kuɗin da za mu karɓa na fansa, za mu iya sayan makamai da dukkan abubuwan buƙata wanda gwamnatin musulunci za ta yi ƙarfi. Fa asallahu an yahdiyahum lil islam, kuma ta yiwu Allah ya shirye da su zuwa ga addinin musulunci. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: ma tara ya ibn al-Khattab? Manzo alaihi salatu wasallam sai ce, to kai Umar, me kake gani? Fa qala Umar, sai na Umar sai ya ce, la wallahi ya Rasulullah, ya ce ina rantsuwa da Allah ya ma'aikin Allah, ma ara alladhi ra'a Abubakar, ni ba na ganin abin da Abubakar yake gani, ma'ana ra'ayinsa ni ba shine ra'ayina ba. Wannan ya nuna cewa idan an zauna ana mitin, komai darajar mutum, komai iliminsa, ba dole in ya faɗi abu a ce wannan abin tun da malam wani ya ce ka za a tafi. A'a, in dai ba nassi za a kawo na aya ko hadisi ba, tunani ne, to ɗan da kai fama Allah sai ba shi tunani sama da naka. Wannan mu kalli wannan gabar da kyau. So da dama ana shan bamban, musamman idan aka zo mitin tsakanin manya da yara ko malamai da ɗalibai. Idan aka yi rashin sa'a malamin ya so kawo ra'ayi, to kowa sai gom, yana jin tsoro kada tun da malam ya ce kaza in kawo akasin wani a ce da rashin kunya. Kuma kana ganin ga abu muhimmi kana so ka faɗa, to amma sai ka kalla ka kalla sai ga kowa ya shiru. To ƙarshe sai ya zama ka ƙi faɗin abu mai muhimmanci. Waccan shawarar ta malamin tunda ba wahayi ba ne, ba aya bace, ba hadisi ba ne, sai a hau akan ta kuma sai ya zama ba a ci nasara ba. To saboda haka ana san duk lokacin da aka zo mitin, kowa ya kawo ra'ayinsa da yake ganin shine daidai, kuma kada a hantare shi, kuma kada a nuna cewa za a kwabe shi. Kuma idan wanda ya fara kawo shawara kaza, wane kawo aka sai karra sai ɓace, ya kawai shi so yake saba masa. A'a, tunda dai ana cewa fahimta fuska, kowa da irin tashi. Kenan duk lokacin da ya zama tattaunawa ce, to a bare kowa ya kawo ra'ayinsa wanda yake ganin, to sai a hada, sai a rairaye a ga cewa wanne ne zai iya zama mafita. Saboda haka Sayyidina Umar ya san sayyidina Bakar ya fi shi matsayi, to amma duk da haka bai yi ƙasa a gwiwa ba, tunda yana ganin ga ra'ayinsa sai ya bayyana shi. Yake cewa walakin ni ara, sai dai ni ina ganin an tumakkinna, kawai ka ba mu dama, fa nadriba anaqahum, musare wuyayensu, fatumakkina Aliyan min Aqil, ka ɗauki Aqilu ka ba Ali tunda uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, fa yadribu unqahu, ya sare wuyansa. Wato makkin ne min fulan, ni ma ka bani dama akan wane nasiban li Umar, wani dan uwa ne wanda yake na Umar, fa adribu unqahu, ni ma in je in sare wuyansa. Fa inna haula'i a'immatul kufr, ya ce waɗannan su ne jagororin kafirci, wa sanadiduha, kuma su ne shugabannin kafirci. As-sanadid shine jam'u as-sindid, as-sindidu shine ar-ra'isul musharraf, ma'ana shugaba wanda yake mai daraja. To su ne manya-manyan shugabanni na kafirci. Fa hawiya Rasulullah sallam ma qala Abubakar, manzo alaihi salatu wasalam sai ya so abin da Abubakar ya faɗa. Wato kun sani abubuwa na rayuwa, kowa akwai yadda Allah ya yi tunaninsa. Ku kalli malamai, hatta abin da ya shafi uslubi na wa'azi da kira, aya ɗaya ce da malam wane da malam wane za su fassara, to amma sai ka ji uslubin ya bambanta, saboda kowa irin yadda Allah subhanahu wata'ala yayi yanayinsa. Wani za ka ji uslubinsa akwai sanyi, akwai laushi, kuma duk yadda za ka yi da shi haka yake. To wani kuma akwai tsauri, komai laushin aya in yi fassara ta, to za ka ji ainihin akwai tsauri. Akwai ɗaya daga cikin manya-manyan malamai, ba zan ambata sunansa ba, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman sunna ne. Zan yi wata alama, ya ma kai matsayin profesa gaskiya, babban malami ne, yana ɗaya daga cikin manyan jami'o'i. To mutum ne wanda Allah ya yi masa murya mai shiga jiki. To lokacin da aka so a zaɓi limamin juma'a na ita jami'ar, to wasu sai suke ganin ya kamata a bawa ne, wala Allah shugaban jami'ar ko wanda gaske sai ce kada a bashi, ba wadan ba sansa ba, ya ce irinsa idan wani abu ya taso, idan ya hau mimbari ya zuga ɗalibai, to kwa zai iya zaren makami. To kuma tunaninsa mai kyau ne. Akwai wanda duk wa'azin da zai yi, Ba za ka ji abu, amma wani in ya soma wala za ka ji cewa za ka iya kundin bala. Ta haka al'amurra suke. To za ga wani yana ganin a ɗan bi a hankali, wani kuma kawai a yi kurin kus. To haka Allah ya yi tunanin mutane ainihin da halayensu, kun ba yadda za ka yi. Saboda ka Sayyidina Umar ya ce kawai shi shawarar suke da. To manzo alaihi salatu wasalam mun san mutum ne mai saukin hali, mutum ne wanda yake mai tausayi, bil mu'minina ra'ufur rahim. Sannan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ko da dabba ce manzo alaihi salatu wasalam yana tausayinta, balle tana dan adam. To saboda ka sai ya so abin da Abubakar ya faɗa, walam yahwa ma qala Umar, bai karkata akan abin da Umar ya faɗa ba. Fa qala Umar radiyallahu anhu, Sayyidina Umar, wa qala Umar radiyallahu anhu, Sayyidina Umar Allah kara masa yadda yake cewa, falamma kana min al-gadi, to da gari ya waye, ji'tu sai na zo, fa idza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Abubakarin qa'idain yabkiyani, sai na samu manzo alaihi salatu wasalam da Abubakar suna zaune suna kuka. Qultu ya Rasulullah, sai ya ma'aikin Allah, akhbirni min ayi shay'in tabki anta wa sahibuka, ba ni labari akan me kake kuka kai da abokinka. Kaga Umar ma ya sallama Abubakar abokin manzon Allah ne. Kaga ya ce anta wa sahibuka, ka kan katke, ba ni labari me yasa kake kuka kai da abokinka. Fa in wajadtu buka'an bakait, in na samu abin da zan yi kuka ni ma in yi kuka, wa in lam ajid buka'an, in ma samu abin da zan yi kuka ba, tabakaitu li buka'ikuma, ne ma in kirkiro kukan saboda kukanku. Wato wallahi sahabbai suna burge ni, kaifi ɗaya ne, ba su da kwane-kwane a rayuwa. Kaga in na samu abun kuka in yi kuka, in kuma abun bai kai da zan yi kuka ba to zan yi kirkirowa saboda kukanku. Malamai suka ce shi attabaki ma'ana takalluful buka, kallafa kuka ɗayan biyu ne, akwai wanda yake almahmudu shar'a, akwai almadhmum shar'an. Akwai wanda yake abun yabo ne a shari'ance, ma'ana irin wannan, domin duk abin da manzo alaihi salatu wasalam zai yi kuka a kansa, idan ka kirkiro kukan kai to kai daidai, domin ka aje abu inda ya dace. To attabaki shi kuma wanda yake mamnu shine wanda mutum zai saboda riya, saboda riya. Wallahi shi ya sanya ina faɗa harkokin malamai musamman a garin da zai a hankali. Lahi wani zaka yana ta kuka shirkaf, kuma wallahi ba dan Allah ba ne, wallahi ba dan Allah ba ne. Wannan kukan da yake yi wani tarko ne ya dana, so yake ka fada ya zarge ka da kyar ka kai labari. Wallahi da ga ma ga irin wannan abun a aikace, kawai Allah dai so mu da rahama, kuma ne mala sai a hankali. To saboda haka sai da Umar abin da ya faɗa kenan. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi ce, abki lillazi arda alayya ashabuka, ya ce ina kuka saboda abin da abokanka suka bijiro mun min akhdhil fidya, wato ainihin na karɓan fidya. Ma'ana ku duba wata magana ta girmamawa, sai ya ce ashabuka, kuma Abubakar ne ya ba da, bai ce Abubakar ba sai ce abokanka. Wannan kalma ce ta mutuntawa, sai ya ambace shi da kalma ta jami'i. Kenan wannan yana nuna manzo alaihi salatu wasallam yana girma Abubakar, tunda ban mu ji cewa akwai wanda ya kawo wannan ra'ayi banda Abubakar. Kusan ka iya su biyu aka nemi ra'ayinsu suka faɗa, kuma ka za ka ra'ayin Abubakar. Sai ce laqad urida alayya azabuhum, ya ce an bijiro min da azabar su adana min hadhihi shajara, wato mafi kusa da wannan bishiya. Ma'ana wannan fansa da aka karɓa ko aka yi da za a karɓa, to laifi ne aka yi wanda na ga azabar nisa na da ita bai fi nisa na da wannan bishiyar ba. Sai ce shajaratin qaribatin min nabi sallallahu alaihi wasallam, wata bishiya wacce take kusa da manzo alaihi salatu wassalam. Wa anzalallahu azza wa jal, Allah subhanahu wataala sai saukar da ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra, bai kamata ga wani annabi ba a ce ya fara riƙon fursunonin yaƙi, hatta yuskhina fil ard, har sai ya yawaita zubar da jini a ban ƙasa. Ila qaulihi, ay zuwa faɗin sun da ke cewa fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba. Kaga a wancan ƙarshen aya Allah sai ce abin nan menene, turidna ardu dunya wallahi yuridul akhirah. Kenan ku kuna nufin dan amfanin duniya, shi kuma Allah lahira ce a gaban sa. Ku kuna hangen abin da za ku dan karɓa domin ku samu ƙarfi da shi, ba ku da makamai masu yawa, ba ku da isasshen abinci, ku sai makamai domin ku yi ƙarfi. Duk Allah shine bai agaza muku da wannan.
To shi ne Allah ya ce laula kitabu min Allah sabaka, in ba dan wani tabbataccen abu da ya riga ya gabata a wajen Allah ba, to da ya shafe ku a za mu yarda saboda abin da kuka karɓa. To amma daga Allah sai ce fakulu min maganin tun, shikenan babu laifi, kuma magana ta kare, ku je ku ci daga wannan ganima, an halatta muku. Fa halallahu al-ganimata lahum, Allah sai ya halatta musu ainihin ganima. To sai malam ya ce wa yadhharu min hadha amrani, to in sun lamurra guda biyu suna bayyana a cikin wannan. Na farko ya ce kanin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo alaihi salatu wasallam ya kasance idan tashara ashabahu, idan ya nufin zai shawarci sahabbansa, awwalu man yatakallamu Abubakar fi shura, sai na Abubakar shine farkon wanda yake so mai yin magana a cikin ba da shawara. Wa rubbama takallama ghayruhu, ta iya yiwuwa wani sai ya magana bayan shi ma ya magana. Wa rubbama lam yatakallam ghayruhu, kuma ta yi wani sa ba zai yi magana ba, fa ya'malu bi ra'ayihi wahda, manzo sallam sai ya aiki da ra'ayin Abubakar shi kadai. Fa idza khalafahu ghayruhu, to idan wani Abubakar ya saba ma Abubakar, ittaba ra'ayahu, manzo Allah sai bi ra'ayin Abubakar duna ra'ayi man yukhalifuhu, ba ra'ayin wanda ya saba ma Abubakar ba. Wannan ba ƙaramin matsayi ba ne ba. Sai ce wa ammal umur al'ammatul kulliyya, ya ce to amma abubuwa wanda suke na gaba ɗaya na bai ɗaya, allati ta Ummul muslimin, wanda ya zama sun game musulmi, idza lam yakun fiha wahyun khassun, idan babu wani keɓantaccen wahayi, fa kana yushawiru fiha Abubakar wa Umar, sai ya kasance yana shawartan Abubakar da Umar. Yace wa inda khala ghayruhuma fi shura, ko da wasu wani Abubakar da Umar sun shiga a cikin ba da shawara, lakin humal aslu fi shura, to dai su ɗin su ne asali a cikin shawara. Ma'ana ga haɗakan mutane, in ma wani ya ba da shawara banda Abubakar da Umar, to su wannan biyun su ne asali a cikin ba da shawara. Wa kana Umaru taratan yanzilu Qur'anu bi muwafaqatihi fi ma yarahu. Sai na Umar ya kasance taratan, wannan ku goge shadda din, ba taratan ba ne, fata ne kawai. Wa kana Umaru taratan yanzilu Qur'anu bi muwafaqatihi fi ma yara. Sai da Umar ya kasance wani lokaci Alqur'ani yana sauka yana mai dacewa da ra'ayinsa a cikin abin da ya hango. Kun ga kamar abin da muka faɗa yanzu. Wa taratan yatabayyana lahu alhaqqu, to wani lokaci kuma sai gaskiya ta bayyana gare shi fi khilafi ma ra'ahu, a cikin sabanin abin da ya hango, fayarji'u anhu, sai ya dawo daga ainihin wannan ra'ayi nasa. Yace wa amma Abubakar, ya ce amma shi sai na Abubakar, falam yu'raf annahu ankara alaihi shay'an, ba a taba sanin manzo alaihi salatu wassalam ya masa inkarin wani abu ba. Duk abin da zai ba da ra'ayi manzo sallam zai karɓi ainihin wannan ra'ayi nasa. To ya za ba tsaya a nan? To shi kenan, saboda yanayin lokaci sai mu tsaya a nan. Abinda muka yi daidai muna fata Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, abin da muka kuskure muna fata Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kuskuren kuma ya gane da mu daidai din. Ko yake cewa malam, sayar da shisha da shan shisha haramun ne ko halal? To abin da dai nike zaton shisha, kamar yadda na san Larabawa suna yin wannan, za a samu wani abu a girki haka kamar irin kofin nan na 'yan bal da girma, akwai wani abu kamar ɗan fafi ya shiga cikinsa, ana zuba wani abu kamar dai garoshin wuta da wani abu mai kamata ba, ana zuƙawa daga nesa. Shi ne nake zaton shi ne shisha. To wannan na farko, shi ita wannan shisha ɗin kamar sigari ce ko irin wata taba da aka yi dawa ita buki, ko kuma kama da irin ganye, ban sani ba. To kuma dai menene ƙarancin abin da zaka kira shisha ɗin nan ka kira ta akwai shubha a ciki, domin duk abin da zai bayu zuwa ga haramun zai iya zama wa haramun. Kun san akwai wata taba da aka kira wasu kuma sai wani santa wai ta buki buki takarda farar ɗayar kamar filiskaf ake samu, sai a dinga naɗa ta ana zuƙa, da ita ake koyon shan sigari. Ita ce matakin farkon koyon shan sigari.
Zai wahala ga mutum ya soma shan sigari kai tsaye bai soma da ita ba. To ita kanta wannan shisha zaka samu a sannu a sannu da ita mutum zai soma koyon shan sigari. Duk malamai sun haɗu akan cewa shan sigari haramun ne saboda akalla abubuwa guda uku. Na farko, shan sigari albazaranci ne, domin ba ta maganin yunwa, ba ta maganin kishirwa, ba wani abin da za ka ce in mutum ya sha ta zai iya samu na taimakon jikinsa. Abu na biyu ma za ka samu cutarwa take. Duk likitoci sun gamsu cewa sigari tana cutarwa, kuma ka kalli duk mutumin da ya zama kabusu a wajen shan sigari, wallahi za ka ga 'ya'yan da zai haifa duk sai ka ga hannayensa har dunduninsu baki kirin, ya cutar da 'ya'yan da ya haifa ma wallahi sai ka da 'ya'yan suna shan taba. Mun ga irin waɗannan da yawa. Akwai wanda za ka ga cewa da sigari yake kunna sigari, ma'ana in ya sha ta je ƙarshe to da wutar watan zai ɗora wata, wani sai wajen biyar kara biyar ya shanya zama ɗaya, saboda bala'i ya ta'anta yawa kansa hayaki. Dan Allah yanzu a ce a kulle ka ɗakin hayaki ka dinga zuƙa, ai wannan bala'i ne. To saboda haka sigari haramun ce. Sannan akwai cutar da abokin zama. To kaga ma banda cutar da abokin zama, mutum ya cutar da 'ya'yansa, hannayensu da bakunansu duk ya baki kirin, ba su ji ba su gani ba, kai ka jaza musu. Sannan kuma yana ma lalata wani garkuwar jiki na 'ya'yan da mutum yake haifa, domin huhun mai shan sigari lalacewa yake. To kaga duk abin da zai koya maka wannan bala'in, dole ka ce wannan abin haramun ne, akalla ka ce shubha. Kuma da ya ce faman taka shubhati faqad istabara al dinihi wa irdihi. Kuma abin sha'awa, zai yi wahala kaga wani kamalallen mutumin mutunci yana wannan, kaga wani kamalallen mutumin mutunci yana shan wannan, gaskiya dai ba taba gani ba. Dai za ka ga garin mutane ne marasa aikin yi, wanda kawai raran lokaci, wato babu musiba a rayuwar irin raran lokaci. Shi yasa na sha faɗa, wallahi duk irin ta'addanci da yake faruwa da wasu kaza kaza, abinda za a magance wannan a yi mai yiwuwa a samar da kamfanoni su wadata, ayyuka ya zama ana samun ayyukan yi. Raran lokaci musiba ce a wajen ɗan adam. Mutum ya zamo ba karatu yake ba, ba karantarwa yake ba, ba sana'a yake ba, ba kasuwanci yake ba, in dai za ka zauna ka yi minti 30, awa ɗaya a banza, to shaidan sai ya zo ya saka maka wani tunani mara kyau. Ranar lokaci ba shi da amfani a wajen ɗan adam. Shi yasa in ma kana zaune baka wani abu, to ita zikirin Allah. In baka ba, shaidan zai zo ya saka maka wani tunani mara kyau, kuma ya nuna maka wani tunanin daidai ne, ƙarshe ka zo ka ɗabbaka shi, sai ka samu wani mai irin wannan, sai kwaɗo sai ku lalace gaba ɗaya. To amma in yi zan mutum yana da ayyukan yi, ka je ka wuni kana aiki, dole idan ka dawo ka ci abincin dare ka nemi shimfiɗa, baka da lokacin bata lokaci. To amma sai ya zamo mutum awa 1, 2, 3, 4, 5 ba shi da abin yi, wallahi dole ne a dinga samu abubuwa marasa kyau. Allah kyauta. To duk masu irin wannan shaye-shaye shisha marasa irin wannan masu ranar lokaci ne galibi. Wani ma wallahi sai ya sato kuɗin da za a zo a yi wannan abubuwan, kuɗin ma ba shi da su, wallahi sai ya sato, wani mai je maula. Allah kyauta. Mai tambaya ta ƙarshe ce, malam, mutumin da ya yi kurakurai a azumin farilla, idan yana azumin nafila kurakurai da ya yi a farilla gurbinsu zai cike? Eh, ana fatan wannan, malamai sun faɗi wannan. Akwai hadisi da ya yi nassi a cikin sha'anin sallah cewa farkon abin da za a yi wa ɗan adam hisabi gobe alkiyama shine sallarsa. Idan ta cika, to za a bincika sauran ayyukansa. To sai wata riwaya take cewa idan an samu halal a wajen sallarsa, ma'ana an samu wa'yansu can ya ɗan barki, can ya ɗan yagi, can ya ɗan gutsire, sai a ce to a duba a gani bawa yayi nafila. To idan an samu irin arrawatib, sallah nafilfili kafin azuhur, bayan azuhur, bayan magariba, bayan isha'i, qiyamul laili da sauransu, to su za a zo a daddebo sai a ciccike maka gurbin. Duk inda ta yage a face, duk inda wacan ta yage a yi maho a face. To sai ya zama ainihin Allah ya taimaka aka face su gaba ɗaya, ko kuma aka samu kaso mai tsoka da wanda mutum zai kai labari, to shi kenan. In Allah ya taimake ka ma aka face aka samu ragowa, ka samu wata yan nafila. Shi yasa malamai suke ta gaskiya mutum ya dinga yawaita nafilfili na kowace ibada, nafilan umara, nafilan aikin haji, nafilan azumi, nafila ta sadakoki. In an samu wasu gibi a wajen zakkarka, to sadaka ta yau da kullum a cikin wannan gibin. In an samu kurakurai a sallolinka, to a cikin nafilfili a samu a Mai wannan a cikin azumin mun ka na farla an samu kurakurai, to sai na filfilin ka ya zama sun ci cike wannan. To wannan shine ainihin abin da malamai suka ambata. Wallahu alam, Allah ya samu dace. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.